Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan hukuncin Kotun Ƙolin Najeriya na dakatar da gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasa daga daina amfani da tsohon kuɗi bayan cikar wa'adi, da na shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi ganawa ta musamman da gwamnan babban bankin ƙasa Godwin Emefiele kan wannan dambarwa. Cikin wani batu da wasu ke bashi fassara da cin amanar ƙasa, gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya yi wa mutanen jiharsa umarnin cewa su yi watsi da batun canjin kuɗi, kuma ko nan da shekaru 4 masu zuwa ne gwamnati za ta kwato wa kowa haƙƙi kan kuɗaɗen da ake cewa sun lalace a wa'adin CBN. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya ce babu koda sofa ne a cikin tsarin jadawalinsu na gudanar da babban zaɓen 2023, don haka komai zai tafi kamar yadda aka tsara ba tare da wata matsala ba. Jam'iyyar PDP a jihar Kano ta yi kira ga talakawa masu zaɓe kada su kuskura su fito wajen taron ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar a gobe Alhamis, domin akwai lauje cikin naɗi. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Tuni dai shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya karɓi bakuncin gwamnan babban bankin ƙasar nan CBN Godwin Emefiele a fad, wanda suka yi tattaunawa ta musamman game da kan batun manufar sabunta kuɗi da kuma canja su da tsofaffi, wadda babban bankin ya bayar da umarnin 10 zuwa 17 ga watan Fabrairu a matsayin ranar ƙarshe da kuɗin za su daina amfani ta hanyar cinikayya. Sai dai gabanin ganawar tasu sai da Kotun Ƙolin Najeriya ta fara zartar da hukunci ko kuma fitar da wani umarni ga gwamnatin tarayyar da shi babban banki, cewar su dakatar da ƙudurinsu na daina amfani da tsohon kuɗin bayan cikar wa'adin 10 ko 17 ga watan Fabrairun. Sakamakon karar da gwamnonin nan uku na APC a Arewa suka shigar suna kalubalantar gwamnatin tarayyar kan wannan tsari, wadda suka hada da gwamnan Zamfara Muhammadu Bello Matawalle da na Kaduna Nasiru El Rufa'i da kuma na Kogi Yahaya Bello. Da yake yanke hukunci a madadin ragowar alkalai bakwai na kotun kolin, mai shari'a John Okoro ya lamunce da koken gwamnonin cewar lallai suna da hanzari kan wannan al'amari, la'akari da ƙarancin lokaci da 'yan ƙasa suke da shi kafin su iya canja kuɗin. Don haka ya zama wajibi gwamnati su tsahirta da wannan manufa, tsahirtawar wucin gadi har zuwa lokacin da za a fara tafka muhawara kan al'amarin domin gano mai gaskiya. Hallau kuma dai gabanin hakan sai da aka jiyo ɗaya daga cikin waɗancan gwamnoni, wato Malam Nasiru El Rufa'i na Kaduna, na sake lafkawa daɓan makuba ta fuskar ziga mutanen jiharsa tare da yi musu umarnin cewa su yi watsi da batun canjin kuɗin kuma su kwantar da hankulansu su ci gaba da amfani da tsohon kuɗi, ko da bayan ya bar mulki magajansa zai tsaya musu tsayin daka wajen ƙwato musu haƙƙin kuɗaɗen da ake shirin cewa sun lalace dalilin cikar wa'adi.
Ina muku alƙawari, kuma gashi tare muke alƙawarin nan, duk wani ɗan jihar Kaduna da ke da tsohon kuɗi daga nan zuwa shekara 4 in dai an zaɓi APC, Uba zai mayar masa da kuɗinsa, zai tabbatar. Ku daina canza kuɗi, kuma ku gaya ma kowa a daina kai kuɗi banki. In kai sayarwa ka karɓi tsohon kuɗin an baka, daina cewa sai sabon kuɗi za ku karɓa, kasuwancin ku zai tsaya. Ku gaya ma kowa jihar Kaduna duk mai tsohon kuɗi ya je ya sayayya. Ku gaya ma kowane ɗan kasuwa ya karɓi tsohon kuɗi. Nasiru El Rufai da Uba Sani da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu sun yi muku alkawari in har an zaɓe mu wannan tsari za a canza shi, a ba kowa iyakan lokacin da ya kamata ya canza kuɗinsa. Ku daina mai da kuɗi banki, ku riƙe kuɗin, ba wanda zai mai da kuɗin ku, ba su da daraja. Ana gama zaɓe ku tsaya ku ji babban abin da Asiwaju Bola Tinubu zai faɗa shine canjin wannan tsari. Hakkin nan yana kanmu, kun zaɓe mu mu kare hakkin ku. Wallahi za mu tashi sai mu kare hakkin ku sai ran da Allah ya ɗauki ranmu.
Gwamnan jihar Kaduna kenan Malam Nasiru El Rufa'i. Sai dai kuma lafazin nasa a fahimtar wasu daga cikin mutanen ƙasa kaɗa'an ya ci karo da tanadin kundin tsarin mulki kan iko da zartar da doka akan jama'ar ƙasa, domin wasunsu musamman a shafukan sada zumunta sun yi ta caccakar gwamnan na Kaduna, suna ganin cewa kalaman nasa ma cin amanar ƙasa ne da a turance ake cewa treasonable offense, domin babu yadda za a yi gwamnati ta yi tsari ƙarƙashin hurumin doka wani kuma ya riƙa ziga mutanen ƙasa cewa su yi wa wannan doka tawaye.
Shin wai ma motsin gwamnonin tun da farko da kuma ƙudurinsa na danganawa da kotu, shin yana da wata fassara ne a wajen masu tsinkaye, musamman kan sha'anin tattalin arziki? Abdulsalam Muhammad Kani ya ba mu amsar wannan tambaya da ma ƙarin haske kan hanyoyin da masu ruwa da tsaki za su bi domin samun sakamako mai kyau.
Na farko, mun gamsu 100% tsarin nan ya zo da matsaloli, amma fa yana da tarin alfanu. Transfer gashi nan ba ta yi, babu kuɗaɗen a bankuna, an janye tsofaffin mutane, mun gamsu ana cikin wahala 100%. Amma wannan baya nufin a ce tsarin in aka tsaya aka gyaggyara matsalolinsa mutane za su amfana. Amma fa al'umman Najeriya, mu tsaya mu gane cewa duk waɗannan 'yan jam'iyyun na PDP, APC, duk gaba ɗayansu wannan abin da suke yi ba dan talaka ake yi ba. Kawai yaudara ce da salon karkatar da hankalin mutane akan abubuwan da ya kamata mu ji daga bakinsu. Domin abin da muke faɗa, inda dan talaka suke yi, wai me yasa ba za su dakatar da yaƙin neman zaɓen su ba, gwamnonin Najeriya, musamman na arewacin Najeriya? Abin da Profesa Zulmi ya yi, ku je ku shiga bankunan nan, duk bankin da aka ga kuɗi a cikinsa ku tabbatar an zuba ATM, an ɗibi wanda za a kai ƙauyuka, a je a kai su ƙauyuka. Ku tabbatar da an yi kwamiti, duk wanda aka kama yana sai da kuɗi da abubuwa masu kama da haka, a daƙile wannan abun. Su kansu 'yan majalisu, duk wannan surutun da suke yi, inda dan talaka suke yi ba dan a karkatar da hankalin al'ummar Najeriya ba, dokar da ta samar da babban bankin ƙasar nan ku kuka yi ta. Me yasa a cikin wannan kwana 90 ɗin da aka bayar ba ku gaggauta kun ɗauko dokar ba, inda ta ce a ba da wadataccen lokaci ku ce a mai da shi shekara ɗaya, inda ta ce in wa'adin ya cika duk mai kuɗi sai dai ya ɗiba ya kai CBN ba bankuna ba, ku gyara ku ce a kai bankuna? Me yasa ma ba za ku gyara dokar ba ya zamanto yadda ake a ƙasashen duniya, tsohon kuɗi ba ranar daina amfani da shi, sai dai in ya shiga banki ba zai fito ba? Saboda haka al'umman Najeriya, mu tsaya tsai mu nutsu, bakin su ɗaya salo ne na a karkatar da hankalin al'umma. Kawai sun tabbatar wannan tsarin zai kawo tsaiko wajen ƙuri'unmu da ake son a siya.
Abdulsalam Muhammad Kani kenan, shugaban cibiyar da ke kiraye-kiraye kan da'ar sarrafa dukiyar gwamnati da ci gaban al'umma, FIDAC. Ko da dai lamarin baka raba shi da motsin siyasa, domin kamar yadda aka sani ne, gaba ɗaya manufar canja kuɗin wasu kusoshin siyasa a jam'iyya mai mulki sun ba shi fassara da cewa zagon ƙasa ne kurum daga wasu shafaffu da mai a fadar mulki da suke yi domin daƙile nasarar Bola Tinubu a lokacin zaɓe. Shi yasa shi kansa ɗan takarar APC Jagaban Bola Tinubu ya jinjina wa gwamnonin cike da alfahari bisa wannan mataki da suka ɗauka na danganawa da kotun koli har aka ci nasarar dakatar da wannan al'amari. To amma fa 'yan siyasa da dama suna da abin faɗe kan wannan dambarwa, domin ko a nan Kano akwai Muhammad Idris, matashin ɗan fansho, da ke mamakin wannan lamari mai kama da wasan kwaikwayo na gwamnonin da ya bashi fassara da maye fake da agana.
Yanzu da suke cewa ai maganar canjin kuɗi ai sai an ƙara lokaci, ai maganar canjin kuɗi gaba ce ƙwaya ɗaya tak a cikin matsalolin da APC ta haifar wa talaka a Najeriya. Domin kamar mutum ne ya riga ya kare, to kuma sai ya zo i targaɗe, kaga karaya ta fi targaɗe. Domin tahowarsu da mai girma Janar Buhari, duk abubuwan da ibasu na amana a zo a yi wa talaka, ai ba su yi masa ba. Yanzu misali, ai ba wani ne ya talauta talakan Najeriya ba, gwamnoni ne suka talauta mu. Tunda Buhari izo farkon zuwansa da aka yi kuka za a yi ƙarin albashi, aka ce babu kuɗi. Buhari kira mutanen nan ya ba su bail out so ɗaya, ya ba su so biyu, ya ba su so uku, ya kira wasu ya ba su Paris Club so ɗaya, so biyu, so uku. A je a taimaki mutane, a biya masu rigimar fansho, a biya garatuti, a biya ma'aikata waɗanda suke bin ragowar bashi kansu, a biya ƙananan 'yan kwangila, kuɗi sauka ƙasa ya tafi gurin talaka. Amma mutanen nan suka ƙi. Buharin nan fa shine ice da su tunda ya ga kuɗi ba sa zuwa gurin talaka, a yi doka kuɗi su tafi wajen ƙananan hukumomi. Gwamnonin nan suka ƙi yadda. Ya ce a yi doka judiciary su tsaya da kafarsu domin a daina amfani da alƙalai ana cin zalin mutane, suka ƙi yadda. Dama na san za a zo nan. Mai girma Buhari, tun da ka ƙi ƴaƴanka na halaka, ɗauko ƴaƴan ɗaya, domin ka ƙi ƴaƴanka irin su Alhaji Shehu Dalhatu, su za su gaya ma gaskiya, da su ka wahala duk shekara 20 ɗin da wani abu kana siyasa da su ake, amma ka ƙi su kaɗai kore nan waɗansu. Ni na san dama za a zo gun nan, dan girman Allah ka kada mutanen nan.
Muhammad Idris kenan, lakabin matashin ɗan fansho ɗan siyasa a nan Kano. Sai dai kuma cikin 'yan siyasar dai hallau akwai waɗanda su kuma ke ganin cewa babu ruwan biri daga dafa, domin Tinubu bisa cancanta ya zama ɗan takara wanda kuma ya kamata talakawan ƙasa su yi masa halacci da ba shi damar gyara Najeriya a karo na gaba, kamar yadda Auduwa Mai Salati ke shaidawa duniya.
Kuma ina so in sanar maka da cewa Bola Ahmed Tinubu, tun da Falawan Jafari Isa fa ya ce kai ne fa a jihar Kano, Bola Ahmed Tinubu kai ne a Najeriya in Allah ya so ya yarda. Saboda wannan bawan Allah da kake ganin sa, Bola Ahmed Tinubu, duk wannan hassada da kake gani ana masa ta ya kawo Najeriya.
Ai ba magana ce ta hassada ba, mutane 'yan ƙasa da kuke neman ƙuri'unsu su ne suke kokawa cewa jam'iyyar taku ta APC ta sa su a mawuyacin hali.
Alhaji, wannan jam'iyya tamu da kake gani kullum ƙanshin ɗan goma take, babu wanda yake kunno mana wuta irin wannan gwamnan banki. Wannan gwamnan banki, da yardar Allah Bola Ahmed Tinubu yana cin takararsa ya mun canza ka. Saboda Bola Ahmed Tinubu nan da kake ganin sa, lokacin da yake gwamna a Lagos sai da Obasanjo ya riƙe giram ɗinsa, babu irin ayyuka da bai bana ci gaba, sai da ya mai da Lagos Center of Africa. Dukkan 'yan takarkarin nan babu wanda ya kai Bola Ahmed Tinubu quality. Kafin 12 Bola Ahmed Tinubu ka ci zaɓen ka.
Matashi Auduwa Mai Salati kenan daga ƙungiyar LJ Organization a jihar Kano. Hatta shi kansa shugaban ƙungiyar Gawuna Garo na jihar Kano, Ibrahim Falke mai kamfanin Cikaɗan, ya leko yana ganin cewa muddin fatalakawa suka zaɓi APC daga sama zuwa ƙasa, to za su ci riba irin ta zamanin haziƙan gwamnonin da suka gabata a Kano, domin kulɓace take yin barna wajen azabtar da talakawa ana cewa jaɓace.
Ku yi haƙuri, ina haƙurƙurƙar da ku akan wannan abubuwa da suke faruwa wanda Buhari ya zo da shi. Ina gaya al'ummar jihar Kano, ku tabbatar da cewa kun zaɓi Gawuna Garo, kun zaɓi jam'iyyar APC ba dan komai ba. Idan kuka zaɓi Gawuna Garo, duk wannan halin da ake ciki za a samu sassauci, domin za a yi mulki irin na Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma za a yi mulki irin na Malam Ibrahim Shekarau, sannan uwa uba za a yi mulkin Ganduje. Sannan Gawuna yana da tsare-tsarensa wanda zai zo da su wanda al'ummar jihar Kano za su tara. Ina gaya wa al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Kano, wannan tsarin da Baba Buhari ya zo da shi tsari ne daman tuntuni an riga da an tsara shi, ba tsari ne na jam'iyyar APC ba. Kar ku yadda a jefa ku a wawa keken rami, ku yi APC. Canjin da kuke so za ku ga canji a cikin canji.
Ibrahim Falke kenan, lakabin Cikaɗan, shugaban Gawuna Garo a jihar Kano. To amma a yayin da APC ke ta fafutukar ɗinke baraka da samun farin jinin talaka, ita kuwa PDP gaiwa take neman zama wai ci kanki da kanki. Biyo bayan yin umarni ga mabiya cewa su ƙauracewa wajen taron yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar a ziyarar da zai kawo jihar Kano, kamar yadda sakataren yaɗa labarai Bashir Sanata ke shaidawa duniya.
Mutanenmu mutane ne masu daraja wanda kuma ba su yarda da wulakanci ko kaskanci ba. To sa'ilin da ba a gayyace ka a sha'ani ba, idan ka je gurin nan ko da wani abu ka je ka zo, sai a ce kai ne ka zo kai wannan abin, tun da dama ba gayyatar ka akai ba. Amma in ba a ga fuskar ka ba, to kaga sutura wa ilaika. Shi yasa muke kira ga dukkanin mutanenmu, shugabannin jam'iyya a matakin mazaɓu, ƙananan hukumomi da jiha baki ɗaya, kowa ya ƙaurace wannan guri saboda gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi. Kuma mutanen nan suna sabga su, ba su neme mu ba, su tuntuɓi shugabanci ba, sun je sun yi gaban kansu, sun ɗauko 'yan riga da stati, an zo ana ta banga banga. Wasu ma ba mu san su a jam'iyyar ba, sai yanzu muke ganin su wai su ne manyan masoya, su ne magoya baya. Sanda jam'iyyar nan take halin rai kwakwai mutu kwakwai ba a gansu ba, ba a ma san da su ba. Wasu ma 'yan kayi na yi ne wasu a siyasar, amma yanzu sun zo sun zama 'yan fike kafi kai fitsini. Shi yasa muke faɗa, duk mutumin da ya ce tukunyar mu ba za ta tafasa ba, to tasa ko ɗumama ba za ta yi.
Honorable Bashir Sanata kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Kano. Yana kuma wannan shelani a gabar da babban Alhaji Sagagi ya leko yana bayyana farin cikinsa bisa irin kuɗaɗe da ake tattarawa gwaninsa, wato ɗan takarar gwamnan Kano a jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabiru Yusuf.
Muna godewa talakawan jihar Kano da 'yan tebura na kasuwar Kwari waɗanda suka je suka ba da miliyan 10, da makafi da nakasassu da mahauta da yara da manya, mai sile mai kwabo, haka mutanen Kano suka tattara wa Abba kuɗi domin wannan takara da za a shiga har naira miliyan 5,000 da miliyan 294.
Shi jagoran na Kwankwaso shi kuma nawa ya bayar a gurin tattara wancan?
A'a, ai shi wannan nasa a ɓoye yake, amma waɗanda suke so a zaɓi Abba Kabir Yusuf a fito a gwagwarmaya ya zo ya karɓi jihar Kano, ya taimaki jihar Kano, ya fito daga talakawa daga cikin wannan ƙangi, su ne a jiya suka je suka tattara masa kuɗi suka bashi.
Babban Alhaji Sagagi kenan, shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum a jam'iyyar NNPP. Bayan tara gudunmawa, su kansu sauran 'yan takara a jam'iyyar ta NNPP suna ci gaba da kewayawa cikin jama'ar su, inda muka jiyo ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa Dr. Abdullahi Baffa Bichi a yankin Kutama na ƙaramar hukumar Gwarzo yana shelanta neman na nasu na nasu domin yaƙin kwatar 'yanci.
Al'ummar garin Kutama, gari mai albarka a ƙaramar hukumar Gwarzo, inda aka yi tarbiyyar madugunmu Kwankwaso, ya yi shekara 5 yana bodin a garin Gwarzo. Muna muku godiya ta musamman. Wannan fitowa da aka yi, ba babba ba yaro ba mace ba namiji, aka yi cikakkwari a wannan gari. Kowane layi muka bi ana fitowa a guje, ana sai Kwankwaso sai Abba. Wannan abu abin jin daɗi ne, abin kwanciyar hankali ne, kuma za mu isar da wannan sako a yau ba a gobe ba. Madugun Kwankwasiya sai mun jaddada masa cewa mutanen Kutama sun jaddada soyayya, sun ce da mu ko yanzu a ajiye akwati. To mu a Kwankwasiya muna cewa ina na namu na namu, Kwankwasiya, kowa ya taɓa mu sai ya ji mu.
Dr. Abdullahi Baffa Bichi kenan, ɗan takarar sanatan Kano ta Arewa a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP. Sai dai kuma shi ma a gabar da yake ganin cewa NNPP za ta ci zaɓe a Kano, su ma mutanen APC ɗin ba a zaune suke ba, domin ko a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar majalisar jiha na Warawa, mun ji shugaban jam'iyyar APC a yankin Honorable Sabi'u Jinjir Gogel na fayyace ribar da talakawa za su samu idan suka sake bawa APC dama a karo na gaba.
Ina zo tabbatar muku da cewa 'yan gizo garinmu ce, 'yan gizo amananmu ne, domin mu wannan gari ba bakonmu ba ne. Abin da nake so ku tabbatar mana cewa ranar zaɓe 'yan akwatuna 35 biyar na wannan maraba mutum 350 sun fara hawa layi sun yi zaɓe. 35 ɗin su kawo mana mutum biyu biyu, mutum 700 kenan, kana muna da mutum 1000 da guda 50. Daga nan sai a tafi neman abin da ya kamata a nemo. An yi wannan yan 35 biyar ne da ke kawo manufa, in an gama gwamnati da su za a yi harkar.
Kammala jawabin shugaban jam'iyyar ta APC a Warawa Sabi'u Jinjiri Gogel, sai shi ma ɗan takara kuma ɗan majalisar jiha mai ci, wato Honorable Labaran Abdullah Madari, ya fara bayyana irin alfaharin da yake yi da mazaɓin da suke bawa tafiyarsa gudunmawa, har ma yana saka tukuicin kuɗi 300,000 ga 'yan akwatin da suka kawo mazaɓarsu.
Mazaɓar 'yan gizo mazaɓar mu ce, kuma muna alfahari da wannan mazaɓa sosai. Ni abin da zan saka akan akwatin da ya fi kowanne kawo ƙuri'a mazaɓar 'yan gizo. Na saka kuɗi ₦300,000 a wannan akwatin. Don haka wannan ƙalubale ne ga masu akwatuna guda 10 a wannan mazaɓa. Kuma in Allah ya ba mu nasara, bayan wannan abin da na saka, wannan akwatin za mu fara yi wa aikin da mutanen wannan suke so. Haka nake fatan wannan mazaɓa za ta ruɓanya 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 ƙuri'arta.
Honorable Labaran Abdullah Madari kenan, shugaban masu rinjaye na majalisar dokokin jihar Kano. Daga ɓangaren masu neman ta maimaita a takarar majalisar tarayya kuma, duka dai cikin jam'iyyar ta APC, mun jiyo dan majalisar tarayya na karamar hukumar Nasarawa Honorable Nasir Ali Ahmad a lokacin da yake buɗe aikin asibiti Ginginyu da ya gyara da kuma gina ɗakin haihuwa, yana mai cewa duk macen da ta haihu a asibitocin da ya yi wa hidima to lallai tana da kyautar ₦5,000.
Karamar hukumar Nasara mun yi tituna a duk inda ka shiga, duk mazaɓun nan za ku ga ana aiki a mazaɓar Giginyu, a Gama ne, a Ƙaura Goje ne, za a ƙaddamar da aikin Kawaji a cikin satin nan. Kuma albishirin ku 'yan mazaɓar Giginyu, wannan satin da za mu shiga za a ƙaddamar da aikin titin tun daga junction ɗin Ɗan Kabo zuwa Kawo zuwa Tishama. Mun yi alkawarin gina asibitoci a kowace mazaɓa. Alhamdulillah, yau an gina asibiti guda shida a ƙaramar hukumar Nasara, ana kan ragowa a mazaɓar Giginyu, Hotoro, Hotoron Arewa, Ƙaura Goje, na Kawaji an gama, na Tudun Murtala shi ma an gama, kaya ya rage a kawo, na Gwagwaroma ana kan aikin shi.
Honorable Nasir Ali Ahmad kenan, dan takarar majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa a jam'iyyar APC. Shi ma dai Bilal Ibrahim Haske ya leko daga kwamitin yaɗa labarai na Kumbotso a tafiyar Manir Babba Dan Agundi, yana mai yabawa da ɗan majalisar sa na tarayya Manir Babba bisa yadda ya ce yana jibantar rayuwar al'umma.
Da kwanan nan abin alheri da kawai matasa guda uku ka ba su ofa, kuma ka raka su da ₦100,000 domin su je Abuja su gudanar da aikin su na permanent and pensionable da ka ɗauke su. Wannan.
Nan ayyukan dama ka daɗe ka ne wa ƙaramar hukumar Kumbotso aiki lungu da sako, kai ne samar da bulok na ajujuwa na ɗalibai, samar da hanyoyi, gina asibitoci, samar da abubuwan more rayuwa a ƙaramar hukumar Kumbotso, siyan makabartu, samar da hasken wutar lantarki irin kamar transformer da samar da ruwa. Wannan aikin na yan ƙaramar hukumar Kumbotso suka ce lallai 2023 kai za su ƙara mayarwa ka ci gaba da ayyukan alheri a ƙaramar hukumar Kumbotso. In dai kai ji mutum yana koka a ƙaramar hukumar Kumbotso, domin butulci yake so ya yi wa ƙaramar hukumar Kumbotso, domin mun samu gwarzo wanda yake aiki kan ƙaramar hukumar Kumbotso.
Matashi Bilal Ibrahim Haske kenan, dan kwamitin yaɗa labarai na tafiyar Manir Babba a ƙaramar hukumar Kumbotso. Shi kuwa Lawan na Ama Gyaranya, duk da kasancewarsa ɗan jam'iyyar APC, yana ganin cewa a yankin Rano, Kibiya da Bunkure bai kamata a zaɓi wani ɗan takara a majalisar tarayya ba face na NNPP Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Ko ina dalilin sa?
Saboda cancanta, Baba Buhari ne ice duk nagari mu zaɓe shi, kuma a zaɓi cancanta. Saboda haka mu kanmu 'yan APC mutanen Rano, Bunkure, Kibiya, kar ku yadda ai muku sakiyar da ba ruwa. Kabiru Alhassan shi zai ɗauko muku kitse daga cikin wuta. In ke ga makaranta, in ke ga titi, in ke ga wani taimako, in ke ga mota, ke ga babur, duk Kabiru ne. Mutanen Kano ta Kudu, zaɓi Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila. Rano, Bunkure, Kibiya duk mun yafe. Kano ta Kudu ma gaba ɗaya mun yafe wa Suleiman Kawu Sumaila. Wannan kuma Rano, Bunkure, Kibiya mun yafe wa Kabiru Alhassan. Kabiru jarumi ne. In kin ga masallaci shine, in kin ga makaranta shine, in kin ga wani taimako shine, in kin ga titi shine, komai ma Kabiru Alhassan ne.
Matashi kuma matsakaitin dattijo Lawan na Ama Gyaranya daga jam'iyyar APC Kano. Irin wannan hawa kan katanga ko siyasar wake da shinkafa ita ce muka jiwa Salisu ɗan Bacarawa Kawaji na yi wajen tallata takarar gwamna da Mustapha Sule Lamido ke yi cikin jam'iyyar PDP a Jigawa. Kowace nagarta ce ta tare da Santuraki?
Idan kun zaɓe shi, zai ciyar da jihar Jigawa gaba fiye da abin da wannan gwamna mai kalkuleta ya yi muku. Idan kun zaɓi Mustapha Sule Lamido Santuraki, zai taimaki harkar ilimi, zai bunƙasa harkar noma, zai bunƙasa harkar siye da siyarwa, wato kasuwanci. So da lokacin da jihar Jigawa ta shekara 8 a hannun wannan mai kalkuletar, baya ta ci maimakon ta ci gaba. Amma idan mutanen jihar Jigawa sun zaɓi matashi na matasa Santuraki, zai taimaki matasa ya ba su abin yi. Kaga wannan dattijan a wannan mulkin nasa na shekara 8, banda kitimurmura da muke zargi, babu abin da aka yi a jihar Jigawa.
Menene garin gabanka da shiga siyasar jihar Jigawa kuma ta jam'iyyar PDP ma kana dan APC?
To ai mu bayin al'umma ne, da haka Santuraki ya cancanta ga al'ummar jihar Jigawa.
Salisu ɗan Bacarawa Kawaji kenan, ɗan APC a Kano mai aƙidar wake da shinkafa. To amma a wajen matasa irin su Idris Keke 1414, duk masu neman mulkin Kano fa babu wanda ya cancanta da samun dama kamar gwanin sa Manjo Janar Ibrahim Sani Yakasai mai ritaya na jam'iyyar APM mai alamar rogo. Ko da waɗanne dalilai ya dogara?
Duk shi ne ya zo da ƙudure-ƙudure masu kyau wanda muka ce giram ɗin local government za a dawo da shi, sannan kuma za mu tabbatar da wutar lantarki ta zauna saboda duk ƙananan ma'aikatanmu da masu walda da masu niƙa da ire-iren masu amfani da wutar lantarki a jihar Kano a ce sun samu sauƙi. Muke kyautata mai zato sakamakon yayi abubuwa da dama tun yana aikin soja mun gani, sannan ga gidauniya da yake da shi tun yana aikin soja har yanzu wannan gidauniya tana aiki. Portfolio local government ya ɗebi ma'aikatu a jihar Kano, duk da haka bai gaza ba. Al'ummar jihar Kano suka taru suka ce gwanda ka zo ka fito takara jihar Kano a jam'iyyar APM mai alamar rogo. Shi sa da ya zo ya tabbata ya ce duk waɗannan jam'iyyun suna da lamba, gware ya ɗauko sabuwa fitifil don ya taimaki al'ummar jihar Kano.
Matashi Idris Muhammad Keke 1414 ɗan siyasa a Kano. Yanzu kuma sai mu leƙa cikin jam'iyyar ADC mai alamar musabaha domin ɗaukar kalaman Hajiya Aishatu Abubakar Satatima, wacce ta shigo tana tallata takarar majalisar jiha da gwaninta ke yi, wato Muhammad Habib, da a cewar ta shi ɗin matashi ne wanda ya san matsalar matasa.
Wanda yake yayi alƙawarurruka da yawa akan matasa maza da mata. Duk abubuwan da yayi alƙawarurrukan nan kuma da yardar Ubangiji, in dai har Allah ya tabbatar da shi, mata da maza da tsofaffi na municipal suka cicciɓa aka ɗora shi za su yi mamaki.
Amma da waɗanne irin watakila ta goma shi wa al'umma wanda za a iya haskawa a ce ya cancanta ma ya zama wakili?
Dama can ba shi ma da mukami, burinsa matashi ya cicciɓa shi ya zama wani. Yanzu harkar ɓangaren karatu har ya fitar da wa'ansu ma, banda wanda yake taimaka musu a nan da ƙananun yara ma wanda ma iyayensu ba su iya biya musu makaranta ba da uniform duk yana yi. Kuma maza da mata yanzu ya ɗebi sama da mutum 12 suna ƙasashen waje ma da kuɗinsa a cikin gwamnati yake bai yi musu wannan. Dan Allah ya taimake mu har muka kai ga gaci haukan kujera, abin da zai yi sai ya faka ninkawa. Saboda haka kiran da nake yi da mata da maza matasa su bar wata jam'iyya su taho Alhaji Muhammad Habib. Badi inda kai zaga Kano Municipal zaka ji ana sai mai gemu, sai mai gemu.
Hajiya.
Hajiya Aishatu Abubakar Satatima kenan daga jam'iyyar ADC a yankin ƙaramar hukumar birnin Kano. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun sake komawa cikin jam'iyyar NNPP a yankin ƙaramar hukumar Gaya, wadda muka ji Lawan Sofi na jawabi cikin kewayen da yake yi a mazaɓin yankinsa na kwashe 'ya'yan jam'iyyar APC yana sauya musu jam'iyya.
Gani na jawo taraguna na sauka a mazaɓar Wudilawa, kuma Allah ya taimake na zaunatar da tashar nan ta cika da fasinja. Dama ni kurin ake jira. Yan jam'iyyar APC ga su nan dukkaninsu, kowanne ya zo da tsintsiya da ashara a hannunsa. Kuma abin da nake fata shine idan suka ƙona tsintsiyan nan, mu tattara tokar ta mu je mu zuba ta a ruwan dudduru. Ruwa ya tafi ita ma ga baki ɗaya mu a daina jin labarin wata jam'iyya APC. Bako Makeri, muna godiya. Shugaban jam'iyyar NNPP na Gungara, muna godiya. Sauran ƙungiyoyin matasa da suka tari iri daban-daban suke ta fatan cewa Allah ya kawo mu. To yau gani, kowa ya shiga cikin taragu samu guri ya zauna. Idan wannan taragun ya cika ba, in Allah da zan yi waya wa a turan wannan taragun mu sake yi ba.
Lawan Sofe, ɗan masanin Gaya, ɗan siyasa a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu da Umma Suleiman Sagagi. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.